Akwai bacci guda uku wanda Allah baya son su. Akwai dariya uku wanda Allah baya son su. Annawmu ba da salatil fajri, yin bacci bayan sallan asuba ba kyau. Ka zauna kai ta istighfari, kai zikiri, ko baka dariƙa, ko ka karanta Alqur'ani har alfijir ke to. Saboda manzon Allah ya taɓa wucewa wata rana, ya tarar da Sayyidatuna Fadima ta yi bacci bayan asubahi, sai zungure ta da kafa ya ce, "Allah na rabon alheri kina bacci? Allah na rabon alheri kina ta tashi ki daina bacci." To Allah baya son baccin. Wa qabla salati atamati, yin bacci kamin ai sallan isha, shaidan sai ribace ka. Inda kar duk yadda za ka yi kar ka yi sai ka yi sallan isha sannan ka yi bacci. Wannan mafi salati, da bacci a cikin sallah, kaga abin ya lalace kenan. Bacci a cikin sallah, kar ka je kai karatun mai maye, qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum abiduna ma a'budu. Wannan mu inda majalisin zikiri, haka nan bacci a wajen majalisin zikiri. To ina masu baccin wazifa? Duk ka rasa inda za ka yi bacci sai an zo wazifa ka fara an gaji. Da yawa za ka ga mutane haka sai an zo ne. Wallahi ku halfal janazati, dariya bayan janaza. Ai shi mutuwa wa'azi ne ko? Abin da ya kamata kai tunani, o'o, yanzu wani ne aka ɗauko nan, wata ramfani ne. Inda ka san za a ɗauke ka gobe, za ka iya dariya? To yana yiwa kuma a ɗauke ka gobe. Da yawa an je janaza wanda mutum ce tare da shi aka yi janazan wani. To Allah baya son dariya bayan janaza. Wallahi ku fil maqabir, dariya a makabarta, wurin wa'azi ne, wurin tsoro ne, sai kuma kana dariya a wajen. Wallahi ku fi majalisin zikiri, dariya a majalisin zikiri. Wa qala.